To Annabi Musa shi mafalki ne na da fassarori da yawa saboda ya shiga abubuwa, ya shiga jarabawa sosai. Suka ce wani lokaci idan mutum mafalki Annabi Musa alaihi salam ya nuna zai rabu da 'yan uwa ne, zai rabu da waɗanda suke masoya ne, domin Annabi Musa an ɗauke shi da hannun mahaifin shi an ka kai shi gidan maƙiyin shi, wato yana ya rene shi, shine Fir'aun. To sai suka ce wani lokaci kuma idan mutum ya mafalkin shi Annabi Musa, to yana nuna cewa hulɗa ne da wasu masu mulki, domin shi Annabi Musa alaihi salam ya zauna a gidan Fir'auna tsawon shekaru har yana da wani recognition ga gidan, an ɗauke shi matsayin kawai ɗan gida. To kuma sai suka ce wani lokaci in kana da jayayya za ka samu nasara bayan ka shiga jarabawa.
Wannan haka shi.
Domin Ubangiji ya faɗi cewa lalle ya jarabi Annabi Musa ta kowane fanni, ya kashe mutum kuma aka ce ya dawo inda aka biɗa ta ya toye wa'azi.
Wannan
Sannan kuma yana tare da matar shi, kuma tana da ciki tana naƙuda, da Ubangiji ya ce ita batun ta ya ta batun bisa shi ya aje komi ya tafi ga inda za a aikin shi.
To wannan haka shi.
Duka dai suna nuna wannan.
Assalamu.